Allah godiya, in gode wa masoya na gaskiya, Distinguished Senator Rufa'i Hanga, ka nuna mana duk wanda ya bi ka kana tare da shi. Godiya ga 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya APC, ki shirya karɓar ƙalubale a bakin san ɗan kunkuru, domin lokacin da zan muke figa kaza ya zo.
Duk duniyar Kano ba wani mutum da zai ce ma idan gari ya waye ko ya san in ya tashi gashi a inda zai je ya ga Mujahid Zaitawa, babu. To da haka mutumin da tun a baya ma wannan ƙungiya ta daɗe da dakatar da shi, wani abu wasu abu mutane ne suke amfani da shi, makiya jihar Kano.
Yau mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka yi farin ciki da jin daɗin cire wannan ciyaman na media forum da aka yi a jiya. Mutumin nan ya cinye mana kuɗin filaye wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ya ba da a tallafa 'yan media, naira 5 bai bamu ba.
Na ji wata sanarwa wai an dakatar da Aminu Balas daga wannan shugabanci na ƙungiya, an bai Ibrahim Soja Kantin Kwari. To wannan a dakata a tsaya ke.
Sarkin yaƙin jam'iyyar APC Baba Alhaji Sani Garka Ɗan Batta kenan. Duka dai ta cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu raro, assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. To har yanzu dai ana ci gaba da yabo da kamun ludayin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman kan ɗora ƙwarya bisa gurbin mukaman da wasu ke cewar ko yanzu yau ta fi jiya a rabota da mukaman da al'ummar Kano ke yi ga gwamnatin jagaban, domin a cewar Honorable Ibrahim Adamu Tiga iya samun kujerar MD Baffa Babba Dan Agundi abin a ce madalla ne kware ga gwamnatin Asiwaju.
In yaba wa Dr. Baffa Babba Dan Agundi, wanda aka fi sani da Jan Zakara Toshe a Kurki, wato Darakta Janar na kula da nagartar ayyuka ta ƙasa baki ɗaya. Ƙasa da wata ɗaya ya samarwa ɗaya daga cikin zakakurai na jam'iyyar APC, wato Nasiru Usman Ziko Na'ibawa, takarda ta mataimaki na musamman ga mai girma shugaban majalisar dattawa na tarayyar Najeriya. Wannan kujera ba karamar kujera ba ce, tunda duk Kano babu wani wanda yake da takarda ta kama ofis a wannan ofis din na shugaban majalisar dattawa na Najeriya. Duk Kano ba wanda yake da wannan kujerar sai Nasiru Usman Ziko Na'ibawa. So ya zama wajibi mu yaba masa baya ga irin tiritiri da yake yi da 'yan kungiyoyi, yanda ga takardu nan sun fito wanda aka yi postin ɗin 'yan kungiyoyi jihohi daban-daban domin su je su duba nagartar ayyukan gwamnatin tarayya. Haka ya kamata kowane ɗan adam ya kasance. Idan mutum ya samu mukami, to ya riƙa kula da mabiyansa, magoya bayansa, waɗanda suka yi tire-tire tare da shi. Ba zan gushe ba sai na daɗa yabawa Baffa Babba Dan Agundi, inda ya samarwa Hajiya Halima Lafiya Jari, ita ma mataimakiya ta musamman a ofishin mai girma mataimakin shugaban dattawa na tarayyar Najeriya. Ga Lawan Jinjiri, shi ma an samar masa irin wannan kujera, baya ga wasu da aka samarwa a jihohin Kebbi, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kaduna. So wannan ba abin da zamu ce da Allah sai godiya.
Da yake an ce ruwan da ya dake ka shine ruwa, a gabar da Honorable Ibrahim Adamu Tigan ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu dangane da mukamin Baffa Babba Dan Agundi, so ko alin gidan sanatan arewacin Kano Barau I Jibrin irin su matashi Barawu Abdullahi sun ce sun gamsu suna cikin alkhairi dumu-dumu dangane da tagomashin Sanata Barau.
Barau ya taimaki al'ummar karamar hukumar Kura. Na zo daga karamar hukumar Kura, na wakilci matasan Kura. Al'ummar karamar hukumar Kura suna godiya. Yau sanata Kano ta Arewa, bawan Allah nan, shi ya koma yana tiritiri da al'ummar karamar hukumar Kura. Amma mu Kura manoma ne, noma muke a garin Kura. Kowa ya san dan Kura manomi ne. Saboda haka yau an waye gari mai girma Sardaunan Kura ya sa ta bakinsa, al'umma kowa ya amfana. Duk hannun Barau an amfana da taki. Taki da ka sani dama shi ke wahal da manomi. Yau an wadata kowa taki mai kyau. Ka je ga inda shinkafan mutane da masaran al'umma suka haɓaka. Don haka da kakamna in Allah ya yarda, kusan man ce mu karamar hukumar Kura mu za mu tsaya tsayin daka akan al'amuran Barau Maliya. Bijayi sayyidina Rasulullahi, al'ummar karamar hukumar Kura suna marhabin, suna lale, suna godiya akan abubuwa da Barau Maliya yewa karamar hukumar Kura wadata al'ummar mutane da taki. Yana sanata na Kano ta Arewa ya tsallako Kano Santara ya ba mu taki, muka wadata da taki. Dole ne mai Allah godiya, mai Barau godiya. Jama'ar Sardaunan Kura, Jarma, ba abin da zamu ce da Jarma sai dai godiya. Dama shi ma ya daɗe yana tiritiri da al'umma.
Yayin da ahalin siyasar gidan Sanata Barau ɗin, matashi Barawo Abdullahi, ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wakilcin sanatan arewacin Kano, su ma dai masu biyayya ga siyasar gidan sanatan tsakiyar Kano Rufa'i Sani Hanga irin su matashi Sani Idris ɗan Kunkuru sun ce sun gamsu yau ta fi jiya, la'akari da kalaman da ya zo da su domin shaidawa duniya.
Wa Allah godiya, in gode wa masoya na gaskiya na zashiri, musamman Distinguished Senator Rufa'i Hanga.
Ka nuna mana duk wanda ya bi ka kana tare da shi, mai ƙaunarka kana ƙaunarsa. Ina gode wa DG, Director campaign na gidan mai girma Distinguished Senator Rufai Hanga, wato Alhaji Shehu Tijjani. Ina gode wa PA mai girma Alhaji Nura mai ƙarfi. Ina gode wa injiniya na kwalli. Ina gode wa masoyana da suka biyo ni, musamman su Ibrahim Roja, irin su Dan Auta, irin su Madu, irin su Mai Ƙaho, irin su Mami Chansi. Ina godiya ga 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. APC, ki shirya karɓar ƙalubale a bakin Sani Ɗan Kunkuru, domin lokacin da zan muke biga kaza ya zo.
Amma kuma Ɗan Kunkuru, dafa a cikin wancan jam'iyya kake, kafa a ce kana shinshina jam'iyyar NNPP.
Ai kundin kaza ba ƙarya ba ne, hanga namu ne. Yanzu ne ma na san an tira ni, yanzu na san zan yi hanga, yanzu na san za mu tafi da hanga. Ni da hanga takalmin kaza mutu ka raba tsakanina da shi, domin ƙauna ka bi mai sanka. Ni yanzu APC wa'inda zan iya godewa bai wuce Yelo Ramatu Umar Lida haka ko ka siya ma, amma APC sai na yi mata kata kata ta shirya karɓar ƙalubale a wakina. An kama ni, Allah ya karɓe ni.
Matashi Sani Idris Ɗan Kunkuru kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Kanan da tuni aka jiyar da jam'iyyar PDP ta ɗauki ɗumi dangane da jagorancin jam'iyyar da ake ganin ya faɗa cikin wani hali, domin ko da a cewar hadimin Wazirin Adamawa Honorable Sharfaddini Kantin Kwari, ko da iya walƙiyar rashin nasarar jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 a wajen jagororinta na baya ta isa a barwa Ibrahim Al-Amin Little jagorancin ta yanzu haka a nan Kano.
Maganganu da suke ta yawo ana magana jagoranci wanda ake ikirarin cewa Sardauna jagora. Eh, ba mu musanta a bayan mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranci jam'iyyar PDP ba, amma ina so mutane su sani shi jagora shi yake yin kansa, da yau da gobe ita take nunawa. In magana jagoranci aka yi, mutum uku ne suka kafa rekod a Kano. Na farko Malam Aminu Kano, 1979 ya tsaye da Abubakar Rimi, wanda a lokacin shi ya riƙe jam'iyyar, shi ya mata komai, ba takaraye ba, amma sai da marigayi Abubakar Rimi ya zama gwamnan Kano. Kaga wannan zaka kira shi da real jagora. 2003 Al-Amin Ibrahim Little shi ya zo ya riƙe jam'iyyar APP, ya yi mata komai tun daga structure, tun daga mazaɓa har local government, komai na jam'iyya na jiha Little ne yayi. Aka kawo Malam Ibrahim Shekarau daga sama ya hau doron wannan structure. To kaga Little a wannan lokacin yayi jagoranci, shi ma zaka iya kiransa da jagora. Na uku, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa jam'iyyar NNPP wanda ya kawo gwamnan Kano na yanzu ya zama gwamnan Kano, shi ma zaka iya kiransa. Amma in ka dubi tarihin Malam Ibrahim Shekarau, bai taɓa tsayarwa an ci ba. A zaɓen da aka ya jagoranci PDP zaɓen mu na 2023, amma yana jagoran jam'iyyar PDP, abin da PDP ta samu ƙuri'a 15,000, a tarihi bai taɓa ciwa PDP Kano ba. Shi yasa muka ce Little shine jagora, domin komai na PDP shine, kuma shine cikakken jagora a jam'iyyar PDP a Kano.
Honorable Sharfaddin Kantin Kwarin yana faɗin haka ne daga jam'iyyar PDP. Ku zo mu leƙa tsakar gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kwankwasiyar kenan da SA Gamboliya Ja'in ke shigowa da kalaman yabo da jinjina ga gwamnatin Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda take bujurowa Kanawa ayyukan raya ƙasa.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya tsaftace Kano, ya gyara makarantun Kano. Mai girma gwamna ya ba da umarni ƙarƙashin kwamishina Umar Haruna Doguwa, kowace makaranta a kai mata abin zama, kowace makaranta a kai kayan koyo da koyarwa. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ba da naira miliyan 11,000 domin a rage wa raɗaɗin 'yan fansho da karatutu. A tsaya a nutsi tsaf domin a fito mana da ingantattun 'yan takarkaru. A ƙaramar hukumar mu ta Gwale ga Abubakar Mu'azu Mojo nan ya yi aikace aikace, ya tsaftace matasan Gwale, ina taimaka musu. Mojo ya ci sikirinin. Ƙaramar hukumar Madobi ga Yahaya Musa Sale Kwankwaso. Ƙaramar hukumar Rogo ga Abba nan Maru. Ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Ɗanbatta nan akwai shakku akan Ɗanbatta, domin wannan Awwalu Makaman ba mu yadda ba, ba ɗan Kwankwasiya ba ne, bai yadda da Kwankwasiya ba, ya cutar da Kwankwasiya. Mai girma gwamna, a tsaya kar a tsaye da yan Kwankwasiya Awwalu Makama, domin Awwalu Makaman nan shekara 8 da su Ganduje ya iya kitimurmura irin ta su Ganduje.
To da ke SA Honorable Gamboliya Ja'in ɗin ya taɓo batu na harkar 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomin jihar Kano kai tsaye, ku zo mu buɗe fagen masu shigowa domin tallata hajar gwanayen tasu baki ɗaya. Farawa daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da muka jiyo jawabin Honorable Alhaji Ahmad yayin da suka ziyarci ofishin jam'iyyar domin isar da wannan saƙo.
Honorable Idris Alhaji S Dawanau kowa ya san shi, ba wanda bai san shi ba, ba wanda bai san irin gwagwarmayar da ya yi ba a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Don haka ya mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, muna miƙa ƙoƙon baranmu a gare ka a bisa sahalewarka da yardarka muke nema wa ɗan uwanmu Idris S Alhaji takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da izinin Allah.
Ina kira ga jagororinmu na karamar hukumar Dawakin Tofa, ai duba na tsanaki a harkar nan. Harkar nan sai Idris S Alhaji sun ba da gudunmawa a harkar nan. Ba inda ba mu je da su ba a harkar nan. Ba irin tumakin da ba a yanka ba lokacin shari'a, a gidansa muka yi sallah. Don haka muna kira ga kokas na karamar hukumar Dawakin Tofa, muna roƙo ga mai girma gwamna, ya san duk gwagwarmayar da muka yi da Idris muka yi gwagwarmayar nan. Lungu da sako na local government ba wanda ba mu shiga ba. Don haka muna roƙo ga shugaban jam'iyya na jihar Kano, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa. Muna yi masa fatan alkhairi. Idris Alhaji, muna yi maka fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Rufe bakin Honorable Alhaji Ahmad ɗin ne ke da wuya, sai Alhaji Ashir Ustaz shi ma ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Shugaba Uban Iya Dawanau, mun zo wajen ka ne domin muna neman alhurmarku da kai da 'yan kwamiti ɗinka gaba ɗaya, shugabanni na wannan jama'iyya. Ɗanmu cikin hukuncin Allah ya ga 'yarku yana so, muka zo nema masa. To ɗanmu dai sananne ne, saboda yana da kyau yayin lokacin da ka zo neman aure ka faɗi nagartar ɗanka domin iyayen amarya su ji nagartar ɗanka. Ɗanmu dai kowa ya san shi a wannan mazaɓa tamu ko a wannan lokal gaman tamu, ɗan gwagwarmaya ne, kuma mutum ne wanda yake ke ɗaukar kowa da daraja da mutunci, kuma mutum ne wanda yake baya da abokin faɗa, kuma mutum ne wanda yake jajirtacce a wannan jama'iyya tamu mai albarka. Saboda ɗanmu ya gano ‘yarku, muka zo nema masa wannan ya taku cikin hukuncin Allah.
Da waɗancan kalaman ƙaddamar da takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Tofan da Honorable Ashir Ustaz ɗin ke waɗancan kalamai ne, ku zo mu leƙa ƙaramar hukumar Fagen. Kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Muktar Garba Intini, shi ma da ya bayyana ɗauke da irin tasu tallan hajar zuma farar saƙa.
To mu fa a ƙaramar hukumar Fagge lokaci yayi, akwai 'yan takara, akwai 'yan takarkari. Ko da yake dai a mazaɓu da yawa mun ga 'yan takara kuma da 'yan takakara. Ma'ana a nan yanzu fa akwai masu yin aiki. A Fage B akwai mutum biyu. A Fage D1 mun ga akwai mutum ɗaya, ɗan kono aka sai da kare. Duk da dai akwai wani tsohon kansila mai mutunci, muna mutunta shi. Sannan kuma idan ka taho mazaɓar Kwaciri, akwai wani dattijo ya fi shekara 70, baya gane ƙanshin abinci amma ya san ƙanshin dala. Sannan kuma akwai wani ɗan takara zuma farar saƙa a nan wajejen, mutumin Allah. Duk da dai akwai wani ɗan takarkari a gun, ko mashi ne kai in ka shirya mun shirya. Ba ka dinga sa ana zagin mutane a Facebook a nan ake siyasa ba. Siyasa yin ta ake ta mutunta jama'a. Kai da kake cewa kai kake ciwo Kwankwasiya ma zaɓe, to waye kai? Ai jam'iyya za ka ɗauko. Sannan kuma muna kira da deputy gwamna, ya kamata ka duba wannan 'yan takarar na ƙaramar hukumar Fagge, kai ya kamata ka kama maslaha. Ya kamata a nemi wanda ya fi kowanne ƙarancin shekaru a ga in lokacinsa ne ya yi. To idan kuma ana so a yi maslaha wacce za ta haifar da ɗa mai ido, a duba waye ya fi kowa shekaru a cikin 'yan takarar nan, inda tijantaka ake so a bashi.
Honorable Muktar Garba Intinin yana faɗin hakan ne daga ƙaramar hukumar Gwale kuwa da alama mai maɗi shi ke tallabawai mai zuma ba, musamman idan aka bi sauran kalaman matashi Labaran Mai Aski, lakabin Hayaki Fidda na Kogo.
Kira ga duk mutumin ma da zai zo ya ce Mabo ya fito takarar ciyaman, dan Allah a daina maganan ma fitowa daga prison, domin ya zo ya jera a baibaɗan da Mabo yake na alkhairi fiye da wannan. Domin Mabo adalin jagora ne, mutum ne mai tausayi, mai jin kai, mai taimakawa marayu, mai taimakawa masu iyayen ma, kuma mutum ne wanda yake taimako zuwa makabarta, ballantana masu rai. Dan haka mai girma ma'azamu Mabo shi muke kira, ba shi yake neman takara ba, mu muke kiransa ya fito ya tsaya wannan takara a ƙaramar hukumar Gwale ta ciyaman, domin zai samu nasara dodar. Kin ga dai abin da ake so a siyasa, ka zaɓo mutumin da in ya ci ba tserewa zai ba. Mun daɗe muna zaɓen yan ka ci ka tsere waɗanda ba sa duba jiya da shekaran jiya. Mabo ba jam'iyya ce ta bashi mukami ba, ba wani abu ake bashi ba, da medicine ɗin hannunsa yake fitowa ya taimaki gajiyayyu, ya taimaki masu ƙwari, ya taimaki marasa lafiya, ya taimaki masu lafiya. Ke ba magana fito da mutane daga prison ba, akwai prison fata ciki, ita ce yunwa. Ta nan ɓarin ma yana fito da mutane daga prison ɗin yunwa.
Daga karamar hukumar Gwalan, matashi Labaran Mai Aski, lakabin Hayaki Fidda na Kogon, sai kuma makwabciyarta, wato karamar hukumar Birnin, matashi Sani Naci Koki, shi ma da ya shigo domin haskawa al'ummar karamar hukumar Birni nagartar Honorable Bashir Sanata, don haka yake ganin ya cancanci a sanya shi a gaba, musamman a zaɓen karamar hukumar.
Al'umma karamar hukumar Birni, zaman nan farar saka, a ɗunguma a fito a goya mata baya. Tsatso na Kwankwasiya, mutumin kirki mai.
Adalci, mai sanin mahimmancin shugabanni tun daga sama har ƙasa. Bashir Sanata tsari ne na Kwankwasiya grassroots, ya riƙe makamai daban-daban daban a cikin wannan tsarin. Kuma in Allah ya yarda, ƙaramar hukumar nan ta Birni, wannan miji da take kuka a kansa za ta same shi, zai aure ta, zama ne na dindindin tsawon shekaru. Hasali waɗanda suka auri ƙaramar hukumar nan ta Birni sun yi mata saki uku, wanda in Allah ya yarda ba za su ƙara dawowa su mu'amalance ta ba, domin tun daga kan sarkin fawa wanda ya lalata Ƙofar Bai har zuwa wanda ya zo ya yanka babban layi na Ƙofar Bai, duka wayannan mutanen sun lalata. Kuma hasali taken jam'iyyar su ne lalata al'amura. Domin me? Za ku gani tun daga kan shugaba Muhammadu Buhari har zuwa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, duk wanda suka yi aiki a Najeriya, 'yan Najeriya ba su gamsu da shi ba. Saboda haka koyi ake yi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiya.
Duka dai daga karamar hukumar Birnin da matashi Sannaci Kokin ke waɗancan kalamai ne da akwai sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, matashi Zaharaddin Eskabara, shi ma da ke cewa ya hanga ya hango ta zumar a makwabta, wato karamar hukumar Nasarawa, don haka ya shigo domin shaidawa duniya.
A madadin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, mun yi zagaye, mun duba, mun dubo a ƙaramar hukumar Nasarawa ba mutumin da ya dace a ɗauko a sa a gaba, ɗan gidan mutunci, ɗan malamai, kuma ɗan masu kuɗi attajirai, Alhaji Abdulmalik Dandolo. Shi muke so a bashi wannan takara ta ƙaramar hukumar Nasarawa, saboda ba gida yake nema ba, ba mota yake nema ba, kuɗi yake nema ba, duk wani abu da yake nema Allah ya riga ya bashi. Abin da yake so ya ci gaba da taimakon al'umma idan ya samu wannan dama, sakamakon yanda yake yi da aljihunsa. Yanzu idan ya samu wannan dama ta ƙaramar hukumar Nasarawa, in Allah ya yarda, da gajiyayyu da raunana da mata da samari, kowa zai san an yi matashin ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma ciyaman zaɓaɓɓe, kuma wanda ya iya karatu irin karatun da su Audu Gudu suke yi. Duk wani karatu da 'yan Ganduje, 'yan tsiya suka iya, Abdulmalik Dandolo zai bi da su ta hanyar da suka biyo masa.
Amma kuma kai da kai a ƙaramar hukumar Gwale.
Ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin ta 44 local government, shi sa muke ta bincike, muka binciko wannan magana da ake yi ta akawun 44. Mai girma gwamna ya haɗa kwamiti, ya ce aje a ci gaba da wannan bincike. Wayannan mutanen ba za mu ɗaga musu kafa ba, kamar yadda aka samu Murtala Sule Garo shi ma da wannan badakala ta biliyoyin kuɗi. Wayannan mutanen in Allah ya da ƙarshen su ya zo a jihar Kano.
Matashi Zahraddin Eskabaran yana waɗancan kalamai ne. Can ma daga karamar hukumar Rano mun jiyo jawabin Honorable Sadiq Wali a Rano yayin da ya ziyarci ofishin jam'iyya domin yankar fom ɗinsa na jam'iyya, kuma jim kaɗan da karɓa ne muka jo shi na waɗannan kalamai.
NNPP, NNPP, Kwankwasiya, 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 Najeriya, Kano, Rano. Farko dai na yi wa jama'a da shugabannin wannan mazaɓata mu godiya bisa wannan tarba da suka yi mana. Ina godiya da wannan karamci da aka yi mana wajen sabunta wannan rajista da kuma wannan takarda da muka zo mu kawo muku a jam'iyyance a mazaɓa, wanda mazaɓa ita ce tushe na komai na siyasa. Daga mazaɓa ka zaka fara komai. Daga wannan rana rana ce mai muhimmanci a gurin mu, ranar 20 ga watan 8 2024. Mun zo wannan mazaɓa don mu kawo muku takardar mu, mu karɓi kuma katin jam'iyya. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu sa'a, kuma muna jin daɗi da godiya da dukkan irin gudunmoyin da ake ba mu daga wannan mazaɓa da sauran mazaɓu ma. Kuma in Allah ya da in Allah ya ba mu sa'a, mu wurin nan haka kullun na gaya muku ba ko a mutu ko a rai muke yi ba, muna yin iya iyawan mu. Kuma idan Allah ya ba mu haka muke so, amma idan Allah bai ba mu ba, daman ba mu ce ko a mutu ko a rai. Kuma muna da yaƙini Allah zai mana da izinin Allah. Saboda haka na gode, na gode, na gode. Yanzu da mika wannan takarda da kuma kuɗi naira 50,000 a ba maza ba dan su dan sharuwa.
Honorable Sadiq Wali Ado nan yana faɗin haka ne da dama kun je da ruwa ke ƙoƙarin ya cinye ɗan kada a batun wuta ba dakala da ake zargin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano kan yin habzi da tallafin shinkafar gwamnatin tarayya, har ta kai da batun ya je gaban hukumar na mai ɗakin mikiya ta EFCC. Da haka ne ma a wannan rana Honorable Abbas Shehu Dan Small ya shigo domin isar da wannan sako.
In bawa chief of staff haƙuri, Alhaji Shehu Wada Sagagi, duba da wani mutum yake amfani da sunan wata ƙungiya da cewar ya kai ƙararsa akan harkar abin da ya faru da aka yi a zanga-zanga. To wannan mutumi dai mutum ne wanda shi a karan kansa ba shi da adireshi, baka san ma'aina zaka gan shi ba. Duk duniyar Kano ba wani mutum da zai ce ma idan gari ya waye ko ya san in ya tashi gashi a inda zai je ya ga Mujahid Zaitawa. Babu. To da haka mutumin da tun a baya ma wannan ƙungiya ta daɗe da dakatar da shi. Wannan abu wasu abu mutane ne suke amfani da shi, makiya jihar Kano da makiya ci gaban al'umma, wajen a ga an dakushe wasu mutane da suke yunkurin ciyar da al'umma. Alai Shehu Wada Sagagi.
Gagi, kada kai fushi akan ciyar da bayan Allah da kake, kada kai fushi akan koyar da Alkur'ani ga marasa ƙarfi, marasa gata. Ina so ma 'yan siyasa waɗanda ya kamata su ringa amfani da irin wannan damar wajen dakushe wasu, su basi ba kuma wasu sun yi, su ringa amfani da wata damar domin a cutar da bayan Allah marasa ƙarfi.
Honorable Abbas Shehu Dan Small ɗin yana faɗin haka ne da yake kalaman nasa suna da alaƙa da batu na layin 'yan martani a da'irar siyasa. Da haka kai tsaye za mu ɗauki kalaman SA garkuwar gwamna Abba Gida Gida, Hajiya Ayin Jafaru Fage, jakadiyar Sarki Sunusi Lamido Sunusi, da ta bayyana da waɗannan kalamai.
Yau jihar Kano da ƙarfin ikon Allah sunanta jihar Kano. Sartse kake ko sabi ka fitar daga ido na wannan sakataren na Gandujiya Butulci Party, kai da idan ka zaka zo ka ce kuɗin fam ya tsada. Allah yi wa Dr. Sani Lawan Manumfashi albarka, mai tausayin talakawa. Ai ni na ɗauka fam ɗin nan ji zan yi an ce miliyan 10 da miliyan 50 ko miliyan 40. Ka ji mutanen da aka yi muku adalci. Yanzu yanda local gamman za ta tsaya da kafafuwanta, yanda komai ya canja a Najeriya gaba ɗaya. Nawa ne kuɗin tumatiri? Nawa ne kuɗin tattasai? Yanzu ban gaje kace a baka tumatirin ₦100, tattasan ₦100 ɗaya za a kawo maka. Nawa school fees na makaranta ya kama? Nawa kwanan shinkafa? Nawa duk abubuwan da ake saidawa yanzu, kan shinkafa, kan kayan abinci, kan filaye, kan gidaje, kan zannuwan ɗaurawa, kan magani a asibiti? Shine zaka fito ka ce wai dan an saka miliyan 10. Nawa Kaduna ta saka? Nawa Yola, Adamawa ta saka? Nawa Jigawa suka saka? Yanzu kai da bakin ku za ku fito ku ce kuɗin fom ya tsada. Fom ɗin da mai girma shugaban KANSIEC da isaka fom ɗin nan ₦10 miliyan da bata taka kara ta karya ba a gurin yan takarkarin nan.
Amma Hajiya, suna batun cewar a saka farashin da ɗan mai karas da ɗan mai yalo zai samu damar shiga wannan.
To ai shine farashin yanzu, ai komai ne ya canja, rayuwar ta canja. Kuma yanzu kai da zaka faɗi wannan maganar, naji su Musa Iliyasu Daburau, wallahi tallahi ku rufe bakin ku daga maganar zancen wai fom ɗin takara yayi tsada.
Kudu da irin waɗancan kalaman kalubalen siyasar da SA Hajiya A'in Jafaru Fagen ke yi musamman ga ahalin jam'iyyar APC kanan dama tuni aka jadda ta yi ɗimi a ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawuna Garo, wacce ta fitar da shelar dakatar da tsohon shugabanta Honorable Aminu Black Gwale sakamakon zama da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da suke da 'ya'yan ƙungiyar, wanda a wannan rana a iya cewa a yanzu an yanka ta tashi, la'akari da irin wacce ke zuwa daga bakin sarkin yaƙin jam'iyyar APC, Baba Alhaji Sani Garka Dan Batta.
Na ji wata sanarwa wai an dakatar da Aminu Bilas daga wannan shugabanci na ƙungiya, an bai Ibrahim Soja Kantin Kwari. To wannan a dakata a tsaya ke, domin Aminu Bilas ba ya yi dan kashi ba ne ba. Na tabe ya gaya mu ya za a yi kura da shan duka, gardi da karɓar kuɗi. Kowa ya san jam'iyyar APC wanda ya taimaka da kayan aiki aka ci zaɓe a Santoriya ta Arewa daga mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, to sai Murtala Sule Garo. A ce a zo ana raba matsayi, Murtala Sule Garo ba shi a ciki. An ba da kwamishina guda biyu, babu shi a ciki. Babban wani matsayi da ya fito wanda ya fi minista samun kayan aiki, maimakon a bai Murtala Sule Garo sai aka bai ɗan gidan Ganduje. Ganduje yana shugaban jam'iyya na Najeriya, kuma ɗan wannan matsayin an bahi, an manta da Murtala. Akan wannan Aminu Bilas yayi kuma tsarin mulkin na jam'iyyar APC Gandujiya, duk wanda ya tsaya takarar gwamna ya ɓadda kayan aikinsa, to in matsayi ya zo shi ake fara be, daga shi sai mataimakin shi. Domin an yi mun gani 2003 kai Karau ya kada mu, ya kada Kwankwaso, amma matsayi mafi tsoka Kwankwaso aka be, matsayi na biyu Ganduje aka be.
Dattijo Baba Alhaji Sani Garka Dan Battan yana faɗin hakan ne da alama dai yayi sara ne akan gaba, duba da kalaman matashi Shu'aibu Ka Tsalle shi ma da ya bayyana da waɗannan kalamai.
Yau mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka yi farin ciki da jin daɗin cire wannan ciyaman na Media Forum da aka yi a jiya. Wannan abu ya mana farin ciki, musamman mu da iri na irin Adamu Ashana da irin su Musbahu Galar Lado, ga munan dai ba mu da iyaka. Mutumin nan ya cinye mana kuɗin filaye wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ya ba da a tallafa a 'yan midiya, ₦5 bai ba mu ba, saboda mun korafi duk wani haƙƙi da zai fito ide na ba mu. Yau mun gode wa Allah bisa cire shi da aka yi daga wannan shugabanci. Kai kuma sabon shugaba Soja Kantin Kwari, mune maka murna da taya murna da fatan Allah ya taya ka riko, kuma Allah ya sa ka zama adali, ba irin wannan cinye dukan shugaban ba. Kuma kar ka ɗau ɗabi'a irin tablet wanda idan ka dube shi da kyau, ko ni da nake daga local government ɗin Bebeji ba cikin birni ba, na fi shi alamun wayewa.
Amma yau mutumin nan, manyan mutane irin su mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna, irin su mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da shauran kwamishinonin kabinet ɗin gwamnatin baya ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka taimaki mutumin nan duk abin da ya ga dama. Amma yau wai an wayi gari kai ne zaka fito ka ce wai duk wani ɗan midiya i daina kare mahibba da mutuncin jagorori da shugabancin jam'iyyar APC. Baka isa ba, Black, kuma yau ka zama tsohon shugaba.
Sai dai kuma Honorable Sha'ibu ka tsalle, tsohon mai baiwa shugaban karamar hukumar Bebeji shawarar, yana waɗancan kalamai ne da alama a iya cewa har yanzu tsuguno bata kare ba, a cewar tsohon SA Honorable Lawan Abba Mai Takalmi, shi ma da ya bayyana domin shaida wa duniya hakikanin gaskiyar lamarin yadda aka haihu a ragaya.
Sakamakon kira da jam'iyyar APC ta jiha ta yi mana a jiya Talata, wato shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Mun je mun zauna da jam'iyya ƙarƙashin jagorancin sakataren jam'iyya Honorable Sarina, a inda jam'iyya ta tabbatar mana da cewa duk wanda ike goyon bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, kuma yake biyayya ga dukkanin jagororinmu na jam'iyya, to ya amince da abin da jam'iyyar APC za ta zarta a yanzu, mutukar ba 'yan adawa ne suke amfani da shi ba. A inda sakataren jam'iyya ya gaya mana cewa sun dakatar da Honorable Aminu Black Gwale daga shugabancin ƙungiyar APC Media Forum har zuwa ranar Alhamis ɗin nan, wacce ranar ne zai je za su zauna da shi, za su tattauna. Amma ba za a bar ƙungiya haka ba, sun saka shugabanci na riko ƙarƙashin Honorable Ibrahim Soja. Kuma jam'iyya bata ba da dama ga wani ɗan jam'iyya ya yi magana ba, kuma bata ba da dama wani mutum ya tafi gidan rediyo ya je ya faɗi son zuciyarsa ba. Sai muka ji sakataren ƙungiya ya je yana faɗa wasu abubuwa daban. Sakamakon waya da membobin ƙungiya suke ta yi don tambayar wani hali ake ciki, muna sanar da membobin ƙungiya da cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, ba ma rigima da kowa, kuma mu masu biyayya ne ga jam'iyyar APC.
Tsohon SA Honorable Lawan Abba Mai Takalmi kenan, ɗan siyasa cikin jam'iyyar APC a nan Kano. Daka a madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makwarari, da kariya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Radio Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.